Daidaito tsakanin manyan jaruman Kannywood har ma da ƙanana. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Idan yau ka fara shigowa wannan tasha tamu, ka daure ka yi mana subscribing, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Bayan tafka muhawara da rashin samun jituwa na tsawon kwanaki 3 da jama'ar Kannywood suka sami kansu a ciki, har ma da da yawa waɗanda ma ba su danganci Kannywood ɗin ba. Aka yi ta kace na ce dangane da wata magana da Ladin Cima Tambaya ta faɗa. Wato magana da ta yi lokacin da aka yi hira da ita a BBC. Wadda sanadiyar wannan maganar mutum biyu suka fito suka yi wata 'yar magana, Falalu A. Ɗorayi da Sarki Ali Nuhu. Bayan wannan magana da Sarki Ali Nuhu ya yi, sai kuma aka ji Naziru Sarkin Waƙa ya fito ya yi wata magana shi ma, wadda wannan magana da Naziru Sarkin Waƙa ya yi su ita tafi yaɗa hazo a cikin wannan masana'anta da ma kuma mutanen da ba su danganci wannan masana'anta ba. Maganar dai ta jawo rikici tsakanin mutane da dama. To dai bayan kwana ukun da aka yi ana wannan rigima, a yau an cimma matsaya. Manya-manyan mutanen da suke cikin wannan masana'anta sun keɓance da sauran duka al'ummar da wannan abu ya shafa. An zauna an yi sulhu, kuma an yi zance wanda zai ƙara ɗaga wannan masana'anta ya ci da ita gaba. Duk da dai ba mu ga wasu fuskoki a ciki ba a cikin wajen wannan sulhu da aka yi. To ko meye manufar rashin ganin wannan fuskoki da muka yi, wa'yanda da yawa mutane sun so a ce sun gansu a cikin wannan sulhu da aka yi, to kuma kwatsam ba a ga wa'yannan fuskoki ba. To ko su sulhun ne ba za su yi ba, ko kuma mene? Wallahu a'lam. Kada ka manta, idan yau ka fara shigowa wannan tasha tamu, ka daure ka yi subscribing, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryenmu